Hauhawar yawan 'yan gudun hijira, musamman sanadiyar matsalar tsaro da ake fama da ita a jihar Zamfara, abu ne da ke da matuƙar buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfi don tallafa waɗannan bayan Allah da manufar rage raɗaɗin mawuyacin halin da suke ciki. La'akari da hakan ne ya sa hukumar kula da lamuran zirga-zirgar jiragen ruwa ta ƙasa, NIMASA, ta kawo tallafin gaugawa ga gwamnatin jihar Zamfara don rabawa musamman ga 'yan gudun hijira. Tallafin ya ƙunshi kayayyakin abinci da suka haɗa da buhuwan shinkafa, gari, gero, masara, wake, doya da taliya, man girki, sukari, gishiri da kuma magi. Sauran su ne kayayyakin tsaftace jiki da tufafi, barguna, katifu, tabarmi, gidan sauro, robobin cin abinci da dai sauransu. Haka ma kayan sun ƙunshi babura, kekunan ɗinki da injunan markaɗe. Na'ibin daraktan ayyuka na musamman a hukumar ta NIMASA, Tahami Abubakar, shi dai ne ya wakilci babban daraktan hukumar Bashir Jamo wajen hannunta wannan tallafi ga ma'aikatar kula da lamuran jinƙai da musibu ta jihar Zamfara.
Muna appealing da ita gwamnatin Zamfara on behalf of shi Director General Alhaji Bashir Jamo su taimaka da Allah, saboda kun lura wasu daga cikin kayayyakin nan kayayyaki ne wanda za su iya lalacewa, kamar su doya, su Indomie, su kayan abinci, perishable item ne. A tabbatar da an rarraba su da wuri, don there is no point a kawo abu abu shi lalace.
Babban sakatare a ma'aikatar kula da ayyukan jinƙai da musibu ta jihar Zamfara, wanda ya karɓi waɗannan kayayyaki a madadin gwamnatin jiha, ya ce wannan ba shine karon farko da hukumar ta kawo irin wannan tallafi a wannan jiha ba. Ya ba da tabbacin sarrafa su yadda ya kamata.
Saboda haka muna godiya ga wannan hukuma akan ƙara ƙarfafa mu akan aikin da gwamnatin ga ke yi wanda ministry ɗin. Kuma kamar yadda muka tabbata musu cewa insha Allah waɗannan kaya za su kai ga hannun mutanen da ake son a kai ma insha Allah. Kuma da wuri-wurin nan za mu rarraba su.
Hukumar ta NIMASA dai ta ce gwama babura da injunan markaɗe da kekunan ɗinki cikin tallafin na da manufar ƙarfafawa wasu daga cikin 'yan gudun hijirar gwiwar zama masu dogaro da kai. Jamilu Ibrahim Gusau.